القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 20, wanda ya daidai da uku ko biyu, a wanda ya daidai da ainihin 3 ga watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara. An ba mantawa, a jiya karatun da muka yi mun ci gaba da kawo bayani akan ainihin munafikai. Allah ta'ala ya kawo misalai guda biyu a cikin ayan da muka karanta a jiya, inda Allah ta'ala ya kita matsaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulmatin la yubsirun, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Da muka bayanin wannan misali da Allah ta'ala ya bayar da kuma menene ake kira summun da an bukmun, da kuma wajahi na buga misali tsakanin munafikai da shi wannan da ya nemi a kunna mishi an haske da fitila. Sannan muka fara kawo wasu sashi na hikima da fa'ida na wannan misali na wannan aya ɗin. A lokaci mana, in ba a manta ba, inda muka tsaya shine mun bayanin cewa duhu ɗin kashi biyu ne shi. Na farko akwai zulmatun mustamirratun lam yataqaddamaha nurun, shine az-zulm ad-da'im, ma'ana duhu mai dogewa wanda yake haske bai gabace shi ba, shine duhu wanda yake madawwami. Sannan muka ce kuma akwai zulmatun hadisatun ba'da nur, wannan duhu wanda ya faru bayan zuwan haske, hasken ya tafi sai kuma duhun ya zo. Sai muka bayanin cewa ashaddu zulmataini, mafi tsananin duhu a cikin duhun nan guda biyu, wa ashaqquha, mafi kuma ainihin tsananin su, shine muka maganin cewa shine az-zulmatu al-hadisa ba'da nur, shine duhu da ya auku bayan haske. Muka yi bayanin cewa wannan duhu na farko shine az-zulma al-mustamirra lam yataqaddamaha nurun, ko az-zulma ad-da'ima, shine zuciya ta ainihin kafirai, ko ɗaya ma ba hasken imani a cikin zukatan su ne waɗancan kamar da Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru kum sawa'un alaihim a anzartum am lam tunzirhum la yu'minuna. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartum am lam tunzirhum la yu'minuna. Lalle waɗanda suka kafirta daidai ne gare su, ka musu wa'azi ko muka musu wa'azi ba, ba za su taɓa yin imani ba. Kaga shine duhun da yake cikin zuciyarsu, ba haske ko ɗaya a ciki, kuma haka duhun nan zai ci gaba har zuwa mutuwarsu. To duhu na biyu Shine na waɗannan munafikai waɗanda suke ɗan hasken imani ya ratsa cikin zuciyarsu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ba su imani ba. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa wa iza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Ashe kina su dan imani kenan ake. To wannan duhu nasu ya fi tsanani, hasken ya zo sai ya tafi, duhu kuma ya tabbata. Sai muke bayanin cewa lallai munafikai sun fi cutar da musulunci da musulmi akan kafirai a babin tasarrufinsu, a babin abin da suke wa musulunci. Dan shi kafiri ba zai iya zuwa ƙuru-ƙuru ya cutar da musulmi ko faɗin manganin banza akan musulunci da kuma addinin musulunci ba, da kuma musulmin su kansu, sai a ɓoye a shagube. Amma shi munafiki, shine ɗan bid'a kenan, zai iya kawo wani abu wanda yake ya saba addini, ba abin da za a iya mashi dan musulmi ne shi. Kai bayanin cewa ma wannan abin nashi ba daidai ba ne, da wuya mutane su gane. Amma ka misali dan bidan na Kano, irin abin da yake faɗi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiri na asali in ya faɗi wannan a Kano, da tuntuni Kano ta tashi. Amma shi da yake ya ce akwai dan wani haske na musulunci da ya dan ratsa shi, to sai ya faɗi abubuwan da yake kafiri bai wa musulunci irin wannan ɓanna ba. Muka yi bayani a jiya wannan duka. To sannan kuma har ila yau dai a dai cikin waɗannan ayoyi shine a cikin wannan misali akwai nuni da faɗakarwa na cewa hali na ainihin kafirai a lahira shine za a ba su ɗan wani haske a bayyane, kamar yadda suke da haske a nan duniya, shi ma a bayyane. Sannan kuma daga baya wannan hasken sai ya bice, shi ma ya tafi a lokacin da suke tsananin buƙatar wannan haske, sai hasken ya tafi ya ƙyale su duka ake. To wannan kuma shine lokacin hawa siraɗi. Wannan abin zai abku, zai tabbata a kawukansu, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Jabir Abdullahi radiyallahu anhu, inda shi Jabir din su'ila an lurudi, an tambaye shi game da tsallake siraɗi, sai yake cewa naji'u nahnu yawmal qiyama, za mu zo mu ɗin nan ranar tashi alqiyama, ala tillin fawqan nas, shine akan wani tudu ko wani tsauni a saman mutane. Ƙala, sai ce fatudu al'ummamu bi awthanihim ko bi awsaniha, za a kira al'ummomi da gumakansu. Kowace al'umma za a kira ta da gunkinta allati kanat ta'budu, wanda take bauta mishi. Sai ce al'awwal fal awwal, na farko sannan nabi na farko, a ta kiran wa'annan kowa da abin da yake bautawa. Sai ce summa ya'tina rabbuna, sannan Ubangijinmu ya zo mana ba'da zalika, bayan hakan. Fa yaqulu, sai ya ce man tantaziruna, wa kuke jira ko kuma? Fa yaquluna, sai su wa'annan mu'mine su ce nantaziru rabbana, muna jiran Ubangijinmu ne ya zo. Fa yaqulu, sai ce ana rabbukum, ni ne ai ubangijin naku. Fa yaquluna, sai su ce hatta nanzur ilaika, har sai mun kalle ka, sai mun ganka tukunna, sai mun duwa kaman gani. Fa yatajalla lahum yaga, sai Allah ta'ala sai bayyana gare su yana mai dariya, dariya da ta dace da zatin shi subhanahu wata'ala. Qala, sai mu'mini sai su gan shi, fa yanṭaliqu bihim, sai tafi da su, fa yattabi'unahu, sai su bi shi. Fa yuda kullu insanin minhum, za ba kowanne ɗaya daga cikin su a wayannan mutanen da suka tsaya da aka tambaye su man tantaziruna, kuke jira? Sai nantaziru rabbuna, muna jiran, nantaziru rabbana, muna jiran Ubangijinmu. Sai ce ana rabbukum. Sai ce har sai mun ganka tukunna. Allah ta'ala sai bayyana gare su wayannan da mu'mine na haƙiƙa da kuma wancan munafikan, duk za a taru kowanne duka ake. Dan ba za ka jingina dan bid'a ka ce na bauta wani gunki ba kai tsaye, shi Allah yake bauta a riyawar shi. To duk za a cakuɗe mu, duk wanda za a zo da kowa da gunkin da yake bautawa. Fal awwal al awwal fal awwal, haka nan za a yi. To sai Allah ta'ala ya tafi, sai kuma muminai da munafikai su bi shi. A wannan lokaci sai a ba kowanne daga cikinsu munafiqun wa mu'min nuran, kowa sai a ba shi hasken shi. Sun mai tabi'inu, sannan sai su bi Allah subhanahu wataala. Wa ala jisir jahannam, akan wannan gada ta jahannama, saradi kenan kalali, akwai wasu kugiyoyi.
Ta'khuzu man sha Allah, suna kama wanda Allah ta'ala ya so a kama. A wannan lokaci an hau wannan siradin, summa yadfa'u nurul munafiqin, sai hasken munafiqin nan sai ya bici ya tafi, shikenan kawai. Sai su rasa ina za su je. Kaga dai sun hau kan wannan gada din, ƙasan su wutar jahannama ne, gefen su akwai wannan ƙugiya, sannan an wuce kuma za a je aljanna. Shi ne muka yi bayanin cewa matsalun kamar masalin da zai da naran falamma adaat ma haulahu zahaba Allahu bi nurihim. An haska musu, muka yi bayanin cewa a ɗaki ne, ɗakin akwai duhu kuma akwai abubuwan ban tsoro a cikin ɗaki ɗin. Ka nemi a haska maka, akwai alkhairi kana hanguwa, kuma akwai abin tsoro kana hanguwa. In akwai hasken zaka iya rabawa ka wuce zuwa ga abin da yake so na alkhairi. In ku akwai duna zaka je, ya za ka yi ka samu hanyar da za ka je wajen alkhairin can kuma ga shari tare da kai? Allah ta'ala sai ya bice hasken, fatarakum fi zulumati la yubsirun, sai ba su a cikin wannan dufai ba sa gani, summun bukun umyun fahum la yarji'un. To su wa'annan bayan da aka zo wannan sirati din aka hauta, aka ba kowa daga cikin mu ne da kafirai hasken su, Allah ta'ala sai ya kashe hasken wa'annan munafikai, fa yadfa'u nura al munafiqin, hasken munafikai sai tafi. An bita shi kenan, kuma suna kan siraɗin. Fayanjil mu'minin, mu'mini sai su tsira a wannan lokaci. Fayanjil mu'minun, mu'mini sai su tsira, su tsallake su wuce. An fahimci wannan ko? Sai su tsallake. Su kuma wa'annan fa sai a bar su akan siraɗin, suna cikin haira, suna cikin shakka. Yanda suke shakka a nan duniya kan Qur'ani da abin da manzo Allah ya zo musu da shi, yanda suke cikin haira a nan duniya kan Qur'ani da abin da Allah ya zo musu da shi, yanda suke cikin ƙaryatawa, to hakan nan zai tabbata gare su a nan wajen. Suna cikin haira, su ma suna cikin shakka, miƙewa zami ko kwana zami, sun kasa ganewa. To wannan shine abin da zai tabbata gare su na tashar kiyama shi ma. To sannan abu na gaba dai akan aya na ila yau, munafikai gabaki ɗaya babu haske a cikin zukatansu na imani. Sun ɗasu na imanin ya shiga ciki, ba zai daɗe ba kuma sai ya fita. Dan ya ce masalahum ka masalin da zai da naran falamma adaat ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim. Sai to da hasken ya to da imani kenan ake. Ta wani hanya? Ta hanyar aikin su. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Nan hasken sai ya tafi duka ake. To haka nan za su. Me yasa hasken ke tafiya? Domin cewa su munafikai zaka tadda su suna neman a ba su shari'a da ilimi da haske. Idan hasken da shari'an ya shiga cikin zukatansu, da mujarradin ya riga ya shiga, sai ya rage, ya rage har ya gushi. Babu sinadari da zai tabbatar da imani. Mun faɗa jiya, mun yi bayanin cewa yadda Allah ya buga misali da wuta ɗin nan, ita wuta haskenta, musamman wuta ta itace, sinadarinta da yake kawo hasken shine itace. Idan itacen ya cinye, hasken zai tafi, sai dai bar rushi kawai. To idan kana buƙatar hasken ya dawwama kai ya tafi, ka ci gaba da sa itace ɗin. To shi ma imani in ya shiga cikin zuciyarka, in ba ka so ya gushe, ka sa mai sinadari. Sinadarin kuma shine aiki na kirki. To su sun nemi a ba su ainihin wannan shiriya da wannan haske, to sai ya shiga cikin zuciyar tasu. To wannan sinadarin da wamashi din ba su da shi, to yana shiga nan da nan kuma sai ya wuce, shikenan. Haka za su koma. An fahimci misalin ko? To haka suke su munafikai duka ake. To haka ne sai ya to imani ma babu, hasken babu shi, sun tafi sun yi nisa duka. Sannan kuma yana nuna mana akan cewa lallai imani hasken shi yana da tasiri ko da a cikin zuciyar munafikai ne. Lallai kuma yana nuna maka akan cewa nan ana samun wani dan sinadari na imani a cikin zukatan munafikai da kuma yan bid'a.
To sai dai bai tabbata ne, sai babu sinadarin da zai tabbatar da shi ne. Ana samun wannan da Allah ta ce falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da imanin ya haska da wani sashi na zuciyarsu, sahaballahu bi nurihi, sai ta tafi da ainihin wannan hasken zuciyar tasu, wannan hasken iman da yake cikin zuciyar tasu. Ka kenan akwai dan yana dan tasiri kenan, ko dan yaya, ko dan yaya ana samu wannan abu. Sannan kuma har ila yau duk mutumin da ya bace, musamman munafiki ko dan bid'a, kurma ne shi, baya jin gaskiya. La yasma'ul haq, la yasma'un al haq, ba sa jin gaskiya. Sannan ma walau sami'u, ko da sun ji gaskiya din, man tafa'u bihi, ba za su amfana da shi ba. Mun da Allah ta'ala yake cewa wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kar ku zanto kamar waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba. Shine kuma Allah ta'ala yake ce musu lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Wa'annan munafika irinsu suna da zukata, la yafqahuna biha, ba sa fahimta da ita. Wa lahum a'yunun, suna da idanuwa, la yubsiruna biha, ba sa ganin da idanuwan nasu. Wa lahum azanun, suna da ainun kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa ji da su. Akan su da ake magana akai duk ba sa ci. Amma duk wannan muke magana akai gani ne na ma'anawi wanda ba sa gani, ji ne ma'anawi ba sa gani, amma hissi suna gani, hissi suna ji. Sai dai kawai jin su na gaskiya din ba zai amfani da su ba, ganin su ga gaskiya din ba zai amfani da su ba. Haka suke. So da imani ya shiga kuma ya riga ya fita daga ake. Haka su waɗannan munafikai duka akai. Da haka na haka na suke tsayawa akai, ba sa tafiya akai. Sannan ila yau ayan tana mana nuni cewa irin waɗannan mutane ba sa dawo zuwa gaskiya. Kisa ake cewa inna Allah hajaba tauba an sahabil bid'a. Allah ta'ala ya sha makanta tuba ga dan bid'a da yana gani addini yake, da ya ce summun bukmun umin fa la yarji'una, ba za su dawo ba. Sun riga sun wa kansu matsayi, suna gani suna kan addini daidai, da aka da wuya su dawo. Da aka bayan za su da suna gani suna kyautata ayyuka ne. Duk mutumin da yake ganin abin da yake addini ne shi lada ma yake samu, ya za a iya bari? Da aka za su da yan bid'a abin da suke na bid'a suna ganin addini da wuya su bari, har su dawo zuwa ga abin da ke shine daidai kuma zuwa ga sunna. Ba za su dawo zuwa ga wannan ba har abada duka. An binci wannan ko? To wannan ƙara shekin ɗan kaɗan da ayan makaranta a jiya. Yau kuma yanda malam ya karanto misali na uku da Allah ta'ala yake badawa ga su waɗannan munafikai, sai ce auka sayyibin. Su waɗannan munafikai misalin su kamar misalin ruwan sama ne, ka sayyibin minas sama, kamar ruwa ne da ya zubo minas sama daga sama. Fihi, a cikin wannan ruwa ɗin, zulmatun, akwai duffai, wa ra'adun, da cida, wa barakun, da walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahu, suna sanya yatsunsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, dan jin tsoron tsawa, hazar maut, dan gudun kasu mutu. Sai ce wallahu muhitun bil kafir, lalle Allah mai kewayuwa ne ga anin kafirai. Yasa duk abin da suke, yasa duk abin da suke aikatawa. To nan bari mu fassara ayan da abin da ayan ta kunsa na ma'anoni, sannan mu bayanin wajahi na ayin tashbihi da Allah ta'ala akan su akan wannan, kamar da muka yi jiya. Da ya ce au ɗin nan, au ka sayyibin, ya ce au ɗin nan huna litanwi'i, na nau'anta ne, ba au ba ne na adafi, ba adafi ba ne shi tanwi. Kaga an kawo misali jiya, masaluhum ka masal ladzi tauqada naran, sai aka kawo misali na biyu, nau'i na biyu, au ɗin nan litanwi, nau'i na biyu aka kawo shi a nan. An binci wannan ko? Me yasa? Don misali nan na biyu shi ma wani nau'i na daban ne, ba irin na jiya ba ne, ba irin na wancan an ta shuɗe ba ne. Da haka wannan audin littan nau'i ne. Sannan kuma kafu ɗin nan, au ka sayyibin, kafu ɗin a nan wajen ismu suna ce ita, tana ɗaukar mislu, au mislu sayyibin. In ka cire kafu ɗin misali kenan, au mislu sayyibin, haka zai koma duka ake.
Wasu na cewa au ɗin nan, kafin ɗin nan harfi na an tajbihi, ma'anar shine au masaluhum kasayyibin, au masaluhum kasayyibin, sai kuma kenan kafin littashbih ita ma'ana kwatantawa ne, duk zai ɗauki wannan guda biyun duka ake. To wannan as-sayyib ɗin, aw ka sayyib min as-sama, as-sayyib suka ce al-mataru an-nazil min as-sama, ruwa ne. An ce as-sayyib nan shine ruwa mai zuba da yawa daga sama, as-sayyib kenan, wanda yake kwarara, wanda yake zubowa daga sama. Sai Allah ya ce fihi zulmatun, a cikin wannan ruwa din akwai dufai. An binci wannan ko? Ma'ana duhu ya abuci shi wannan ruwa din. To wannan kuma dufai din Allah ta'ala ya ambata duhu uku, matsar duhu na shi ruwan shi kanshi. Aw ka sayyibin min as-sama'i fihi zulumatun, dufai din kenan, duhu na dare, duhu na girgijen, duhu na kuma shi ruwan shi karan kanshi, duka haka yake. Me yasa muka ce duhu na dare farko? Fi zulmat muka ce duhu na dare. A can ayan gaba Allah ta'ala na cewa ya kadil barqu yakhdafu absaru, wannan walƙiya ta kusa ta tafiyar da ainihin idanuwansu. In walƙiya din da rana ne, hasken ba zai tafi da idanuwan mutum ba, sai inda da dare tukuna ake. Kuma ya ƙara cewa kullama adaa lahum mashawfihi, duk lokacin da walƙin ta haska musu sai su tafiya. Haka da dare ke ba da rana ba ne misali kenan. Haka akwai duhun dare, ruwan ya sauko da daddare ne aka kawo misali, akwai duhun dare a cikin shi. Na biyu muka ce zulmatu sahab, duhu na ainihin girgije, domin ruwa inda matukan kama za a ga wannan girgije din zai yawaitu, kasura wata rakam zai yawaitu kuma zai hau kan juna, sai ga shi yayi duhu. Kamar a yanzu a ce za a yi, Allah zai kawo hadari yanzu, a yanzu haka kuma hadarin nan mai kauri za a garin yayi duhu kamar dare, kuma da rana ne duka, kamar dare misali kenan. To balantana kuma a ce irin wannan girgijen ne zai abuku cikin dare, Allah zai kawo shi. Ka ga duhun daren, ga kuma duhu na ainihin wannan girgije din daga ake yayi tarakumi, ya yawaitu a wannan lokaci. To na a wajen zai haifar da duhu a saman duhu, haka zai auku. Sannan muka ce akwai zulmatul matsar, shine duhu na ruwan sama shi kanshi, wanda ke annazin da ke sakkowa. Domin shi ruwan sama wanda yake sakkowa, suka ce lahu kasafatun, yana da wani irin kauri, to disul zulma, wanda yake farar da an duhu. Kaga dufani guda uku kenan. A riƙe wannan, za mu bayani shi a gaba. Yace auka sayyibin minas sama'i, kamar ruwan daga sama, fi zulmatun, akwai dufai uku, akwai dufai uku a cikin shi. Bacin duhu kuma ce wara'adun, akwai cida. Ar-ra'adu muka ce huwa sautu allazi nasma'uhu min ashab, sauti ne wanda muka ji daga cikin girgije, shi na kira cida. An binci wannan ko? Sauti ne wanda muke ji shi daga cikin girgije, to shi ma akwai shi a ciki. Sai ce wa barqun, shi kuma barq suka ce huwa nurul lazi yalma'u fi sahab, shine haske wanda yake wulkitawa a cikin girgije din, duk akwai su a ciki. An fahimci wannan ko? Sai Allah ta'ala ya ce ya ji aluna, wannan abin da ya abu, ruwan da yake saukowa da yake da wannan dufai guda uku, ga cida ga kuma ainihin tsawa, wannan abin sai ya sanya su wa'annan munafukai ya ja'aluna asabi'ahum, suna sanya yatsunsu fi azanim a cikin kunnuwansu. Su da ake wannan ruwa din, su da ake saukowa wannan ruwan, sai suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwan nasu. Me yasa? Sai ce minas sawa'iqi, saboda tsawa. An bance suka ce wannan min ɗin nan ta an sababi ce, min ce as-sababiyya, mana suna son yatsun nasu ne saboda dalilin tsawa. Suka ce as-sawa'iq ɗin nan jam'u sa'iqatun, jam'in na an tsawa.
Wahiya ma tas'aqu, ay mana tuhliku, tana halakarwa tsawa din. Tsawon nan tana halakarwa ga ainihin man asabatu, wanda ta same shi. Sannan tsawa suka ce hiya ma'arufatun bi asariya, an santa da alamominta duka, an san wannan tsawa ce. Kana ji a sama za a gane wannan cida ne, za a gane wannan walƙiya ne, za a gane wannan tsawa ce, duk za a gane, duk ana ganewa, shine bi asari hakin. An bin wannan kuma tsawon nan kuma in ka kalla mara suka ce fahiya narun, wuta ce ta min albar, take fitowa daga cikin wannan walƙiya. Walƙiya daban, in ta fitar kuma da wuta, tsawa ke na zo da wani irin ƙara wanda ya fi ƙara sama da ƙaran wannan cida ɗin, arad ɗin. Hama masu cewa iza asabat ahadan, in ta samu wani aushi an ko wani abu aharaqatu, tana ƙona shi, takan ƙona duka. Sannan kuma galiban tasqudu alan nakhil, takan faɗo akan bishiya na dabino ko wace irin bishiya, sai ka ta ƙona bishiya ɗin. Za ga a cikin yazo akwai wuta kuma da hayaƙi, duk yana haɗuwa duka ake a lokaci guda. Kuma za ta da wani lokaci a hayanan tasqudu al dar, takan faɗo akan gida, manazil kenan, fa ta hadu, sai ta rusa gidan. To wannan abin da suka gani sai suka sanya yatsunsu, sun sanya yatsunsu na sa ga in sanya yatsunsu a kai, in ba su ji ba, ba za su halaka ba. Haka suka yi, sun sanya yatsun nasu ne hadar al-maut, don gudun mutuwa, don kar su mutu. An bincin wannan ko sun sanya don kar su mutu, amma kuma ko da sun sanya yatsun nasu ba za su tsira ba. Tsawa tana ga ruwan sama, ga cida, ga walƙiya, ga tsawa, sannan wai ka sanya yatsanka a kunnenka, wai zai tsare ka hazar maut, kanka mutu. A'a, ina, ba maganar tsira, ba maganar tsira akai. Shine malamai suke kawo misali na wayannan munafukai da suka ce misalin su kamar misalin anna'ama, jimina, asan jimina ko? Suka ce izara atis sayyad, in ta ga mafarauci, ja'alat ra'saha fi ram, sai ta sanya kanta a cikin yashi, ta sanya kanta a cikin sahara ta ɓoye. In ta sanya kanta a ciki sai ta ce da ba ta ganin mafaraucin, tana ganta ta tsire kenan, ba zai kama ta ba daga ake. To ga haka munafikan suke su ma akai, suna ganin wannan tsawon da ta zo musu akan sanya hannunsu a kunnen su, to bayan za su mutu. Ita ma wannan jimina din in ta ga mafarauci ta gani ta hango shi, tana sanya kanta a ciki, in ta rufe idan da ba ta ganin shi to ba zai ganta ba, shikenan sai ya wuce shi ma. To su ma haka suke su ma waɗannan mutane, amma babin za a yi su tsira, Allah ta'ala sai ya kama. Sai Allah ta'ala ce wallahu muhitun bil kafirin, lalle Allah ta'ala shi mai kewayuwa ne ga annin kafirai. Sai ce falan tanfa'uhum alhadar, wannan taka tsantsan da suka yi, sanya hannunsu da suka yi a cikin kunnu, suka rufe kunnuwansu don kasu ji wannan tsawa din, suka rufe idanuwansu don kasu ga wannan walƙiya din, ba zai amfani da su. Allah ta'ala zai kama su. Allah ta'ala san duk ya san abin da suke yi duka, duk za su yi wannan. To wannan kenan abin da ayan ta kunsa na ma'ana. To menene wajahi na wannan misali da Allah ta'ala ya kawo, wannan misali na uku ga su wa'annan munafikai? To ne ce auka sayyibin minas sama, as-sayyib ɗin nan shine Qur'ani. An bayyana wannan ko? As-sayyib ɗin nan shine Qur'ani. In ka kalla ruwan sama, ai akwai amfani mai yawa a cikin shi, kuma yakan zo da wani abu wanda zai tada hankalin ɗan adam na rushe-rushen gidaje, ba haka ba ne? Na yaye kwanukan mutane, na ambaliya, na kawo caɓi a cikin gari, duk akwai wannan abubuwa daga ake. To ake nan wannan ruwan saman ya sauko, kuma akwai amfani mai yawa a cikin ruwan sama ɗin. Kuma yake ƙur'ani shi ma dukkan shi akwai amfani, sai dai akwai ayoyi na gargaɗi da tsawatarwa, in ka ji hankalinka sai tashi. An fahimci wannan ko? Az-zulmatu kuma da yake ta auka saybi minas sama fihi zulmatun, shi kuma a nan misalin shi a nan shine al-ayatu Al-mushtabiha su ne ayoyi waɗanda suke mutashabihai, su ne yake cikinsu. Sannan ar-ra'adu aw ka sayyib min sama fihi zulmatun, sai ce wa ra'adun, ra'adun nan ayatul inzar wa tahdid. Wayancan ayoyi zulmat da muka ce su ne ayoyi mutashabihai. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min, wannan mutashabihai din ayoyi mutashabihai. Shi kuma wannan arradu din su ne ayatul inzar wa tahdid, ayoyi ne na gargaɗi da kyacewa da jawo hankali da kunni. Sai ce kuma walbar, shi kuma bar me shi walƙiya, shi kuma misalin shi shine alhidayatu wan nur wal hujjatul bahira fil qur'anil karim, su ne shiriya da haske da hujjoji marinjaya da suke cikin alqur'ani mai girma. An fahimci wa'annan ko? To mun ji wa'annan duka. Mun ce as-sayyib shine alqur'ani, zulmatun kuma su ne ayatul mutashabiha, sannan ra'adun kuma su ne ayatul inzar wa tahdid, bar'u kuma su ne alhidayatu wan nur wal hujjatul bahira fil qur'anil karim. Sune wa'annan misalan. An fahimci wannan ko? Wannan shine wajen da yake cikin su. To menene haz? Ma huwa al haz fi hadha al mathal lil mu'minina wal munafiqina? Menene rabon kowanne ɗaya daga cikin wannan mutane guda biyu na mu'mina da anin munafikai akan wannan misali da Allah ta'ala ya ba da? To su munafikai rabon su a cikin wannan as-sayyib din shine ruwa, shine alqur'ani kenan da Allah ta'ala ya saukar. A cikin alqur'ani din akwai ayu mutashabihai, akwai ayu na inzar wa tahdid, akwai ayu na shari'a, sannan kuma akwai hujjoji yankakku akan duk wani mabannaci. Ga hujja an kawo daidai ne abin da ke da zuwa ga gaskiya. To Qur'anin ake magana a cikin shi duk akwai wani abu a cikin su. To su munafikai menene raban su na wannan alqur'ani, wannan as-sayyib din da muke magana akan shi? An bayyana wannan ko? To su munafikai suna kallon ɓangare biyu ne a cikin alqur'ani. An bayyana wannan? Suna kallon ɓangare biyu ne a cikin alqur'ani. Ɓangaren farko shine ayatin almutashabihat. Wayannan ayoyin mutashabihat din allati na tahayyaruna fiha wa taraddadun, in an kawo su sai ga suna shiga cikin dimuwa kuma suna taraddudi. Shine inda Allah ta'ala ce wa hum fi raibihim yataraddaduna, suna cikin shakkan, suna kaiwa suna komowa. Kamar wancan aya da suke magana cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi, ko suka iman da gaibi, wa bil akhirati, wancan aya kuma yuqinuna. Sai dai ayoyi ne wanda suke suna maganan gaibu, ba mu ga aljanna ba, ba mu ga wuta ba, ba mu ga siradi ba. Duk mu ga wannan duka ake suna taraddudi akan wannan, suna kan suna kuma akan wannan. Ayoyin mutashabiha misali kenan. To suna da wannan duka. Sai ga an kawo musu wannan ayun suna tahayyuri, kai wannan ko hankalin zai ɗauka, shi suke kalla su, suna kallon wannan. Na biyu kuma suna kallon ayatu tahdid wal inzar, suna ganin duk ayun da Allah ta'ala ke saukarwa akan jan kunni da gargaɗi su ne ake, shine suke zanto ya sabuna kullu sayhatin alaihim, duk wata aya ta gargaɗi suna ganin duk akan su ake saukarwa. Sai suka kalli wannan ɓangaren. An fahimci wannan ko? Sai suka ƙyale ɓangare na ainihin alhidaya wan nur wal hujjaj albahira, ba su ɗauki na sashin ba duka ake. Sai ganin ƙur'ani gabaki ɗayan shi duk ayoyin mutashabihai, ba wani aya miƙaƙƙiya a cikinta.
Sai kuma alqur'ani dukkan shi ayoyi ne wanda suke na an tahdid wal inzar, babu wani abu da za a samu na rahama a ciki. Haka suka ɗauka su. Na sai suka rinjaye da wancan ɓangaren suka ɗauka an. Mun ji ɓangaren su ko? Kawo mu zo mu haɗa su mu bayani da ake. Su kuma menene haz na ani almu'minin akan wannan misali da Allah ta'ala ba da, me rabon su? Su kuma rabon su shine alhidayatu wan nur wal barq, shine shiriya da haske da wannan walƙiya. Haka suke su wannan walƙiya din wanda suke jin tsoron kada ta wabce an idanuwansu. An bayanci wannan ko? A duk wannan ƙari ne akan suna fukai din. Eh, mun faɗa ɓangaren wancan ayan, to menene kuma matsayinsu akan wancan ayoyi na shari'a da ya zo alƙur'ani, wannan hasken da yake ƙur'ani, me matsayin su munafikai ne? Me matsayinsu? Yadda suke kallo shine suna ganin wannan mun ci albarku ɗin nan, ya kadil barko ya khatab albasar, wannan walƙiya ta fuska tafiyar da idanuwansu. Muka ce shine haske na ani alqur'ani. Albarku muka ce shine alhidaya wa nur wal hujjat albahira fil qur'an alkarim. To matsayin su akan wannan qur'ani, abin da yake cikin shi, su suna kallo wani abu ne wanda zai cutar da su. Ya khatab albasarum, har sai kallon shi, har suke kallon shi, zai tafiyar da zai kuma cutar da su. Har suke kallon duk wata shiriyar take cikin alkur'ani cutar da su za ta yi, ba sa kallon wannan abu. Haka suke kallo. An bayanci wannan ko? Haka suke kallo su. An bayanci wannan? To wannan kuma shi ya daidai da hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, inda manzo Allah yake cewa masal ma ba asini Allahu bihi min al-huda wal ilm, misalin abin da Allah ta'ala ya koyar da shi na shiriya da ilimi, sai ce kamar masal ghais al-kasir, kamar misalin ruwan sama mai yawa, shine as-sayyib kenan ko, mai yawa misali kenan ake. Asaba ardan, ya shiga cikin wata ƙasa, fa kana min hana qiyatun qablat ma, a cikin ƙasa din akwai wani sashi tsaftatacce tatacce ya amshi ruwan. Wannan ruwan shine alqur'ani da Allah ya kuma Allah da shi. Sannan ga ƙasa na yin ƙasa akwai zuciya ta mumini, ya amshi wannan wa'azi, ya amshi wannan shari'a din. Sannan kuma fa ambatatil kal'a wal ushr, wannan ƙasar ta fitar da an ciyayi da kayayyaki amfanin gona alkasir mai yawan gaske. Ma'ana imani ya haɓaka a cikin zuciya ɗin, ta sha ilimi da shirya na manzo Allah, kuma ta karantar ta zuciya ɗin. Sana cewa kanat minha ajadibun amsakatil ma, san tana da su ruwa. Bayan an ruwa ya tafi da mana ta tafi, sai kuma ya riƙe ruwa, ana zuwa ana ɗiba ana sha, ana ɗiba ana sha. Bayan matsala daga yawa fati ya rasu kenan, akwai wasu mutane suna nan su riƙe shari'a manzo Allah, ana zuwa wajen su kuma ana neman shari'a daga wajen su, me manzo Allah ya ce, su ne malamai kenan. Sai ce fa nafa Allahu biha annas, Allah ta'ala ya amfanar da mutane da wannan ruwan, fa sharibu wa saqaw, suka sha suka shayar, wa zar'u suka yi shuka. San mace wa asabat minha ta'ifatun din, wannan ruwan kuma ya samu ni sashin ƙasa daban, inna ma hiya qi'an, wannan fako ne shi. Duk ruwan da za a yi, ruwan bai kwanciya, ballantana fi da shuka a ciki, ballantana kuma ya tara ruwan a ciki, babu shi. La tumsiku ma'an, baya ta riƙe ruwa, wala tumbitul kala, ba ta fita da tsirrai. Fa zalika masal man faqa fi din wa nafa'ahu ma ba'asani Allahu bihi. Sannan kuma wannan shine misalin wanda ya fahimta a cikin addini abin da Allah ya kunna shi amfani da shi. To shi ma daidai ke da waɗannan su ake, su waɗannan munafikai haka suke shi da wannan hadisi. Mun yi bayanin munafikai su sun kalli aya ta ainihin mutashabiha da kuma aya ta inzar tahdid, babin kuma ayoyi da suke magana akan alhuda wa nur da hujjar albahira, sai suna kallon su cutar da su ne su Sun kalle su a matsayin za su tafiyar da idanuwansu kuma su cutar da su. Amma su muminai, kallon da suka tsayu akan wannan aya din shine sun kalla cewa ruwan sama rayuwa ba ta tafiya sai da shi. Shi alkur'ani, rayuwa ba ta tafiya sai da ani alkur'ani. Gari bai rayuwa sai da alkur'ani. Mutane ba su rayuwa sai da alkur'ani, kamar yadda ke ruwan ƙasa da mutanen ƙasar ba su rayuwa sai da ruwan sama. Haka sai kalla su, suna farin ciki duk lokacin da suka ji an ruwan sama ya sauko. Haka mu'minai suna farin ciki duk lokacin da suka ji ga ayan alkur'ani, ga shari'a ta Allah, da sun san gari zai gyaru, al'umma za su gyaru, dabbobi da itatuwa duk za su amfana da wannan ruwan sama ɗin. To haka nan ma alkur'ani, gari zai gyaru, mutane za su gyaru, dabbobi da duk itatuwa duka za su amfana da wannan abin da Allah ta'ala ya kuma manzo Allah da shi. Wannan suna abuta imani. Haka suka ɗauka su, haka suka ɗauka na shirya manzo Allah ke. Amma su munafikai, kallon da suka yi, su suna kallon irin wannan ruwa ɗin, riskan da suke mishi, ba su kalli amfanin shi ba, irin abin da yake kawo. Abin da suka kalla shine irin abin da ruwan yake zuwa da shi na talawus na ƙasa ɗin, ya kawo caɓi, ya hana walwala, ya rusa gidaje na wasu mutane, ya kwashe kwanukan gidajen wasu mutane. Shi ke kalla su a wajen. Ba sa kallon kuma wani amfani da za a samu ya fi wannan ɓannan da ya yi. Har suke kalla su. Su suna kallon wannan ayoyi mutashabihai da kuma ayoyi na inzari wa tahdid suke kalla, an ba sa kallon shari'a ne. Ma'ana kenan duk mutumin da ya ɗauki alƙur'ani a matsayin littafi na shari'a, wa'annan ayoyi mutashabihai ba su tsorata shi ba. Isa za ka tada muminai, duk abin da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shi suna gaskantawa kuma suna aiki da shi. Da haka idan ƙur'ani ya yi umarce su, za su umarci, za su bi. Idan ya hane su, za su hannu, za su kame. In suka ga aya mai shubha, sai ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Wanda suke ma'anar ba ta kuma musu a fili ba, za su ce sun imani duka, ko ya zo musu da abin da yake ya saba wa abin da suka sani. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa innaha shajaratun takhruju min aslil jahim. Lalle wata irin bishiya ce tana fitowa a tushe asali na cikin jahannama. Kaga wannan ya saba wa abin da muka sani. Dan ita wuta tana cin itatuwa, sai kuma aka ce ga wata itaciya za ta fito a cikin jahannama. Ya abin yake misali kenan akai. Mun san dai mu wuta mutanen duniya tana ci ne in an samu ta itatuwa, sannan duk wata wuta maka take. Sai kuma gashi Allah ta'ala ce innaha shajaratun takhruju min asal jahim. Wata irin bishiya ce tana fitowa daga tushe na jahannama. Ko mun san wuta ba ta barin itace, ba ta barin shi. In dai wuta ta daso ga dangadan irin wutar dajin da ake wa turawa ɗin nan, duk ɗanye takan itace tana cinye shi, duk ɗanye takan shi tana cinye shi. Sai muka an ce ta fito daga cikin nan. To mu muminai za mu ce amanna kullun, amanna bi ko kullun min inda rabbina ko. Haka mu ne suke kowane lokaci. Amma shi munafiki fa, irin wa'annan ayoyi sai sa shi a cikin haira, a cikin wannan ɗimuwa ɗin da ake, ba zai imani da su ba. Da haka munafiki yake shi. In a wajen babi na ibada ne, Allah ya ce a yi sallah, zai ce shi ba zai wahala kanshi ba. In ma zai yi sallah ɗin, zai yi sallah ne a cikin hali na kasala, ba dan yana son sallan ba, dan ya tsara kanshi daga ainihin ne.
Wa iza qamu ila salati qamu kusala. Ba zai da kyau ba shi. In wajen aikin haji ne, shi ba zai kashe kuɗin shi ba ya je aikin haji, ya je dawafi, ba ribar samu a duniyance, ba zai ba shi. Amma mumin ya san ladan da Allah ta'ala ce zai ba da ya da zai yi. Wajen zakka shi ma hakan nan, ba zai cire ba da kuɗin shi ba a banza, ba taimakon da mutum ya mishi, ba zai haka ba shi munafiki. Amma mumin haka yake, yana yi. Almuhim dai abin da ainihin ayan take mana bayani akai shine shi Qur'ani dukkan shi alkhairi, yakan zo da wasu ayoyi waɗanda sun saɓawa abin da ɗan adam ya sani, kamar ayan nan, innaha shajaratun takhruju min asl jahim, ko fi asl jahim, fi asl jahim, fi asl jahim, ko Suka zo da wannan. Sannan kuma a cikin ayoyin Alƙur'ani akwai ayoyi na gargaɗi da jan kunni. In ba abu Alƙur'anin ba, lalle akwai azaba, akwai gargaɗi mai tsanani ga duk mutum da bi ayoyin Alƙur'ani, duk akwai su a ciki. Mumini abin da yake ɗauka wancan abin da yake da amfani na Alƙur'ani ɗin da Allah ta'ala ya umarci a yi da kuma ya ce mu bari, wa'ancan kuma ayoyi na inzari, yakan ƙoƙarin wa'ancan ayoyi mai suka ce in ka ƙi yin sallah ga abin da Allah zai maka, in ka ƙi zakka abin da Allah zai maka. Kuma ayoyin can na hidaya da nur sun ce ai sallah, azumi, ai zakka, sai shi ya bi su dan ya kauce wa'annan ayoyin inzari din, kada a kama shi da laifin da ayoyi ko wanda suke mutashabihai yana cewa ne amanna bi kullum min indi rabbina, ya da dukkan da wajen Allah suke, ya da su, yayi imani da su, zai ɗauka aiki da su. Saɓanin mumin da ainihin munafiki ke. Amma shi munafiki wa'annan ayoyin shi yake zo ya neme su, ya taɓa su, ya samu shubha a cikinsu, ya lalata addinin mutane, ya lalata addinin masu imani. Wannan shine siffa ta 'yan bid'a su ma. Wa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu. An yi Alqur'ani ba sa ƙareta su, amma in hadisan manzon Allah ne sai ga sun ƙareta su, ba sa aiki da su. Amma shi mumini a irin wannan misalin da Allah ta'ala ya kawo na Alqur'ani da yake da wa'annan ayoyi guda uku a cikin su, akwai mutashabihai, akwai inzar wa tahdid, sannan akwai nur da hidaya da hujjatu albahira. To nur wal hidaya ɗin nan Allah ya ce ai sallah, ya ce ai zakka, ya ce aikin haji, ya ce ai biyayya. Kuma Allah ta'ala ce ka a sha giya, ka a zina, ka a caca, ka a yi ƙarya, ka a saba alƙawari. To wanda ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin zakka, ya ƙi yin aikin haji, sai aka kawo ayoyin na tahdid wal inzar. An fahimci wannan ko? To mumin sai ya kalla wa'ancan ayoyi na inzar tahdid nan, me Allah ta'ala, me yasa Allah ta'ala zai wa mutum azaba? Sai an suka ce in ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin zakka, ya ƙi yin azumi, ya je zina, ya je sata, to sai ya keɓance kan shi ya sallah ɗin, ya ƙi yin zina, ya ƙi yin sata ɗin daga kai. Kaga ya kauce wannan ayoyin daga kai. Ayoyi ko da suke mutashabihai yakan miƙa wuya zuwa ga Allah, zai yi aiki da muhukamai, ko ya ɗauko ainihin mutashabi ya fassara shi da ainihin muhukami. In ma kuma ya kasa ganewa sai ce ya yi iman dukka daga wajen Allah suke, ya miƙa wuya kawai daga ake. To shi munafiki ba haka ke shi, sai ya bu ɗan ayoyi waɗanda suke mutashabihai tukuna, su suke ba shi wahala ya ƙaryata Alƙur'anin ko ya ta ƙauli zuwa ga ainihin Allah, abin da Allah bai ce ba ya faɗa, abin da Allah ba shi yake nufi da ayan ba ya ce shi Allah yake nufi. In kuma hadisi ne sai su ƙaryata ma hadisa, ce ba gaskiya ba ne shi. Akwai misalai da yawa sau da lokaci da suke magana akan irin wannan ayoyi mutashabihai da kuma hadisai mutashabihai da su waɗannan munafikai suke shakkan su, ba sa yarda da su. An fahimci wannan ko? To haka suke su. To so da hakan nan sai ka tadda su waɗannan munafikai din sun zanto suna cikin haira, suna cikin ɗimuwa. Haka mun misali da muka kawo waccan aya din, Innaha shajaratun fi asal jahim, ko takhruju min asal fi asal jahim, takhruju fi asal jahim. Lalle ita bishiya ce wanda take fitowa daga tushe na jahannama. To sai ka tadda wanda yake a cikin zuciyar shi akwai karkata, sai karta aya din ko ya ce ba haka ba ne. To ya manta shi ita kanta wuta din ai tana cin abin take ci ne da izinin Allah. In Allah ya so ga tana ci, ba abin za ta iya. Kamar da Allah ta'ala yake faɗi ga an wuta ta Annabi Ibrahim, yana cewa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zanto mai sanyi, ki zanto kuma aminci ga Annabi Ibrahim. Ga dai tana ci ƙurƙuru ana kallanta, amma ma ba abin ta kira Annabi Ibrahim, ta zanto sanyi, ta zanto aminci gare shi. Ka kenan dan an ce bishiya za ta fito a cikin asalin jahannama, sai in Allah ya gana mata cutar ta ci itaciya din, sun ya gana kamar da Allah ta'ala haka ya so ya sanya wutar ba ta yi zafi ga Ibrahim ba alaihi salatu wassalam. To haka nan ma yanda Allah ta'ala ya fitar da wannan bishiya a cikin jahannama, haka Allah ta'ala in ya so sai ya sa wutar ba za ta iya cinta ba, kamar yanda Allah ya sa wutar ta kasa cin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tanto aminci gare shi. Ka kenan shi sa mu niski cewa duka amanna bihi kullum min inda rabbina. Duk abin da ya zo manzo Allah ba da labari ya inganta a wajen manzo Allah, ya zo a cikin Qur'ani, ka yadda ka amince da hakan. To su wa'annan munafikai haira suke, suna cikin shakka, suna cikin haira, suna cikin shakka, ba su amince da abin da suna tazabzubi, ba su miƙa wuya ba, ba su imani na haƙiƙa ba. To haka munafiki yake shi, haka yake, bai kallon wajen amfanin, yana kallon wajen shubha ne. Shine cewa amma ladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha min, ba sa bin kamar su. Kaga mumini a nan da aka misalin ruwa ɗin nan, sai yana kallon amfanin ruwan. Eh, ruwa yana banna, yana ambaliya, yana rusa gidaje, yana kaza misali, yana kawo caɓi. Amma mumini ko kuma mai hankali na haƙiƙa yakan kalli abin da ruwan amfanin da ruwan zai kawo na abinci, na ruwan sha, na duk abin da ɗan adam yake buƙata yana taso daga cikin ruwa, shi yake kalla shi. Wancan kuma zai zo zai gushe. In ka tsara kanka, insha Allah Allah zai tsare ka daga duk inda abubuwa da kafi. To shi bai kallon wancan amfanin, wannan yake kallo shi. Amma shi mumini na kallo akwai amfanin mai yiwa a cikin alƙur'ani. In ka ba kanka kariya, Allah ta'ala zai kare ka. In ka nemi shiriya, Allah ta'ala zai shirtar da kai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Za mu shirta zuwa ga ani hanyar mu duka. Amma wanda ka gan shi ya kauce, to shi ne ma haka da kanshi. An fahimci wannan ko? To sai mu dakata nan insha Allah, zuwa gobe sun dora kan misali na gaba in Allah ya kai, in Allah ya soya da.
Alhamdulillah, Allah ya saka wanda alheri. Allah ya sanya wannan karatu a cikin mizanin kyawun ayyukansa. Kuma Allah ya amfana da mu daga abin da ke saurara. Mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da fahimta, amin. Kuɗin zakka wanda aka ba wasu don su raba, malam shin ya dace a fifita wasu akan wasu wajen rabawa?
Eh, babu laifi. Mun an baka kuɗin zakka an ce gashi ka raba zuwa ga mabukata, kana iya fito akan wani yanayin buƙatar mutumin. Ila wani fa wancan buƙata, kana iya ka ba wani naira 10,000, wannan ka ba shi naira 20,000. Wannan babu laifi, ka bar zakka ai daga yau. Wannan ka ba shi 5,000, wannan ka ba shi naira 10,000, gurgurdan buƙata, wannan babu laifi a cikin shi.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum, malam menene hukuncin wanda zuciyarsa ta tashi har yayi amai, yaya matsayin azuminsa?
Eh, babu laifi. Hadisi ya tabbata a cikin Abu Dawud da sinadi ingantacce, manzo Allah na cewa minista qa faqa ya ce fa alaihi alqada. Mutumin da ya kakalo amai sannan kuma ya amai din zai rama. Kaga shi wani ba akalwa ya bishi, da haka azumin shi na nan, ba abin da ya ba ni azumin nashi, da haka azumin shi na nan duka.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum, malam shin ya halatta bayan an haɗa sallar magrib da isha saboda hadari ko ruwa a dawo a yi sallar tarawih?
Eh, babu laifi. Za a yi dawowa a haɗa ainihin sallah a yi tarawihi bayan an haɗa magariba da ainihin isha'i, saboda ga duk alamun haɗa sallah ya tabbata. Ba wanda ya san gaibu, ruwan wala Allah zai ci gaba ko ba zai ci gaba ba. Sai kuma Allah ta'ala sa ruwan ya ɗauke lokacin sallar isha'i din, bayan an yi sallar isha'i din, kuna dawo masallaci ku sallar tarawih ku, ya halatta, babu laifi.
Sai mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum, Shin ya halatta ƙaramin yaro ya ja mu sallar dare duk da mu ma mun iya karatun?
Ya abin da yake aukuwa, manzo Allah ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah ko zai mutane limanci wanda ya fi sanin alqur'ani, iya karatun alqur'ani. Haka in a cikin ku akwai wanda iya karatun alqur'ani da tajwidi da kyau, ku kaddamar da shi baligi mai kun ƙaramin yaro din. Sai fa in ya zanto yaro ya ku iyawa, sai ku gabatar da shi. Kuma wancan hadisi na ani amr, kaga shi ƙaramin yaro ne, iyayen shi da kakannin shi duk ya fi karatun alqur'ani, sai suka gabatar da shi musu sallah, sallah kuma ta yi duka ake. Amma in a cikin ku akwai wanda yake iya, to ku gabatar da baligi ya muku sallah mai kuma wannan ƙaramin yaro din duka. Amma in kun sa ƙaramin yaro, sallan ku ta yi, sai dai kun kauce abin da ke shine aula ko. Sai dai ga baligi masani ƙwararre ya cikin kuma limanci, sai ku iya sa ku sa wannan ƙaramin yaron, kaga wannan kuskure. Sai dai in yaron ya fi ku iyawa, sai ku sa shi. An fahimci wannan ko?
Tambaya na gaba cewa, assalamu alaikum.
In ba na ce yaro ko wani bai balaga ba, yawa ko yawa, wanda yake dan shekara 18 ya ce limanci, ya balaga ai. Ina maganan yaro dan shekara 7, shekara 10, dan shi wannan sahabi din shekaran shi 7, duk ya fi suka ta alqur'ani, sai suka kaddamar da shi yanto shine limamin su. Haka manzo Allah ya gaya musu, shi yake musu limanci yara. An fahimci wannan? Amma mutumin da yake ko da ka girme shi, in ya balaga ya fita daga cikin halin yaranta na rashin yin limanci misali kenan ko. Sai dai yaranta ne wala Allah a wajenka, amma dai a nan wajen zai iya limanci, zai iya. Sai dai akwai wanda ya fi shi yawan shekaru kuma ya cancanci limancin shi ma, sai a sa shi mai kuma wancan yara. An gani?
Tambaya na gaba cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin walimar alqur'ani bayan sallar dare da ake yi? Haramun ne ko makaruhi ko menene?
Yace na farko dai malamai sun yi magana akan wannan. Akwai littafin da aka rubuta, Du'a wa Khatmul Qur'an, yayi magana akan wannan walima da ake shiryawa idan an gama sallan dare, musamman tarawihi, a samu abinci a ci, wanda ke malamai sun yi saɓani akai. Ma ni abin da fi kyau, al'aula a bari shi yafi. An bin nan ko? A bari shi yafi misali ke. Kun dai karatun kun sauƙi, sannan kai ai kuma gasa don saukewa din. Ba wanda ya ce a cikin sallan tarawih ko tahajjudi dole sai an sauke alqur'ani, ba wanda ya ce haka ne. Za ta da ana gasa tsakanin masallacin da wancan masallacin, wa ya riga saukewa, suna aka sauke. Aga duk wannan kuma an shigo da sabon bid'a misali ke. Za mu sauke so uku ko so huɗu ko so biyar, kaga bid'a ta shigo ciki. Ko tsakanin masallacin da wancan masallacin ana gasa, kaga wannan ta shigo ciki misali kenan ake. Haka wannan kar a sa a rai, sai dai ya fi daɗin tarawih din a ɗauko daga bakara ɗin, don ana buƙatar tsawaitawa, don ko tsawaitawa ne to a ɗauko sura mai tsawo kuma a samu liman mai daɗin karatu, sai ga akwai shauƙi da nishaɗi wajen karanta daga ake. Amma ba lalle ba ne dole sai an sauke alƙur'ani, ba wanda ya ce haka ne, ba wanda ya ce haka. Lizimtawa kai a ce dole sai an sauke lazim ne, shi ma ya koma bid'a. Da haka ne kar a hakan nan ko.
Na mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah, menene mahangar shari'a akan itikafi bayan majalisar koli ta addini ta hana?
To ba mu san dalilin da yasa suka hana ba. An binci wannan ko? Ta da ana magana itikafi ibada ne, kuma ana yin shi a cikin Ramadana, ibada ne mai muhimmancin gaske daga ake. Idan su musan kolin sun hana, malamai suke taruwa a wannan Musa din ba jahilai ba ne su, wala Allah akwai abin da suka hango suka hana. Kuma ina ganin hani din ma sun hana din, sun hana ne wala Allah na wani takaitaccen lokaci. Kamar da wancan shekarar aka namta tarawihi da ma yin tafsirin da ake yi a Ramadan duk an hana mi, sallan jami'i ma hana mi, idi ma hana mi, saboda da darura da ta taso. Sai kuma gashi wannan lokacin an ba mu dama muna yi. To shi ma ban san dalili ba gaskiya, yanzu ma nake ji ban san sun hana ba gaskiya ne, yanzu nake ji a wannan tambayan. In sun hana, na san suna dalilin su. In sun hana yi suna dalilin su da sai suka hana din duka ake. Da haka an akwai dalilin sa suka hana din, babu laifi sai a bari har zuwa wani lokaci, in dalilin ya kauce sai a dawo a dinga yi. Wallahu alam.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na gaba ke cewa, Allah ya ƙara wa malam lafiya da takawa. Ranar 5 ga watan Ramadan an amsa game da karanta Fatiha ita kadai a sallah ba tare da sura ba. Malam, kenan wanda ya karanta Fatiha kadai a sallah ba sujada da zai yi ko da yana sane yayi ba tare da mantuwa ba?
Eh, saɓani a tsakanin malamai. Wasu na gani mutumin da ya yi karatu bai karanta sura ba zai yi kabaliya, so ya bi sunoni guda uku.
Karatun sura sunna ne, bayyana ma sunna ne, tsayuwa domin karanta sura ma sunna ne. A uku ya bari kenan, zaka zai yi kabaliya shi. Amma wasu na ganin ba zai yi ba, domin karatun sura din ba lallai ba ne shi a cikin sallah. Saboda wancan hadisi na ani Mu'az bin Jabal da muka kawo cewa wancan saurayi da ya janye jikin shi yayi sallah, aka ce duka yana karanta Fatiha, Fatiha ya karanta, kuma manzon Allah bai ce sallah ta yi ba, kuma manzon Allah bai ce kai kabaliya ba, bai ce hakan nan ba. Za su tafi akan cewa ba sai yayi kabaliya ba, ba sai yayi ba'adiya ba, sallar shi kuma ta yi. Sai dai kawai mutum ya samu ragowar lada ƙwarai da gaske, ya kan shi asarar lada da yawan gaske wajen karatun sura inda bai yi ba, dan ko na rafi ɗaya lada yake samu daga. Sannan kuma bai tabbatar da sunnar manzon Allah wajen karatun sura ba, kaga ma ya ƙara kashe wani abu misali kenan ko da ka kan shi asara shi ma wani. An gani wannan shi. Okay, shi kenan ko. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.